Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin kura. Kamar yadda muka sani, fassarar da muke yi ba wai magana ce wadda mu muke yin ta ba. Muna ɗauko abin da ake ce ma tura suke ce ma reference book, watan hujjoji na littafi, ko kuma abin da Laraba suke ce ma maraja'a, watan kamar abin da za ka dawo ka duba. To wannan littafi da yake hannuna shine littafin Abdulgani Annabulsi, wanda mujalladi uku ne, mujalladi na biyu, shafi na 484. Ga abin da yake faɗa, ya ce ita kura idan kai mafarkinta a cikin mafarki ka ganta, to ana nufin wani maƙiyinka ne azzalumi kuma yake ne ya yi maka sharri. Idan ko har ta kama ka, to Allah ya sauke, kila za ka gamu da 'yan fashi a cikin mazaje wanda suke masu ha'inci, masu tare kan hanya, ma'abota makirci da ha'inci da kuma cuta da kashe mutane. Duk wanda ya ga kura ta shiga gidansa, to hakika ɓarawo zai shiga gidansa ko mai niyyar kisa. Idan mutum ya ga kura ta canza daga yadda take zuwa wani kala daban na daga cikin dabbobi wanda ɗan adam ya iya zama da su, kamar ta koma akuya ko wani abu makamancin wannan, wani mutum ne wanda da maƙiyi ne amma kuma ya juye ya zama masoyi, za a yi zaman lafiya da shi. Duk wanda ya ga yana da akuya, watan yana da kura a hannunsa, kuma kuran yana ta wasa da ita, to lallai wani maƙiyi ne wanda ya ɓoye ƙiyayyarsa a cikin zuciyarsa, amma ana ta mu'amaloli, ana ta dariya. Saboda haka lokaci ɗaya idan kana mafarkin wannan halitta da ake ce ma kura, ka dage da addu'o'i, mai yiwuwa akwai asarar dukiya ko asarar rai ko wani abu na mutunci. Salamu alaikum.